Takaitattun labarai daga Eagle 24 TV a Radio. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta fara raba hatsi a faɗin ƙasar a wani mataki na rage matsin rayuwa da 'yan Najeriya suke ciki. Ministan Aikin Gona Sanata Abubakar Kyari ne ya bayyana haka a jiya Litinin a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X. Ina baiwa 'yan Najeriya da suke cikin halin matsin rayuwa haƙuri. Na san halin ƙunci da ake ciki, musamman ganin fasa rumbunan abinci da kuma wawaso da ake yi. A cewar ministan, ya ce yana son ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gwamnati na ci gaba da ƙoƙarin ganin abubuwa sun kyautata. Sanata Kyari ya ce shugaban ƙasa ya amince a fara raba hatsi da ya kai tan 42 da ya kai tan 42,000 a faɗin jihohi 36 na ƙasar a wannan mako. Malaman Kano sun sasanta Abba Kabir da Sheikh Daurawa. Gamayyar Malaman Addinin Musulunci ta Jihar Kano ta ce ta sasanta gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf da shugaban hukumar Hisba na jihar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa bayan rashin jituwar da ta kai ya aje aikin a matsayinsa na shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano. Bayan wata ganawa da ta gudana a daren ranar Litinin a gidan gwamnatin jihar Kano, sakataren gamayyar malaman Dr. Sa'id Ahmed Dukawa ya bayyana cewa sun shiga tsakani ne sanadiyyar kiraye-kiraye daga ciki da wajen jihar na ganin an warware matsalar. A cewarsa, matsayar da aka cimma na nufin cewa a yanzu babu batun murabus ɗin Sheikh Daurawa daga shugabancin Hisba. Sai ƙasashen ƙetare. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka Dr. Akinwumi Adesina ya ce tattalin arzikin Afirka na haɓaka cikin sauri. Dr. Akinwumi ya bayyana haka a yayin bikin ƙaddamar da jakadu da wakilan bankin da aka saba gudanarwa duk shekara, yana mai cewa hakan na nuna irin juriyar da nahiyar ke da ita. An yi hasashen cewa Afirka za ta samu kaso 11 daga cikin 20 na ƙasashen duniya da ke da tattalin arziki mai haɓaka cikin sauri a cikin wannan shekara ta 2024, in ji Adesina. Za ku iya bibiyar mu a ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, Facebook Eagle 24, Facebook Eagle TV Radio, WhatsApp 09012549326. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Eagle 24 TV a Radio, Mustapha, sai wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Dukkaninmu bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, sai ni Aisha Abdulmumin da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Eagle 24 TV a Radio, garkuwar al'umma.